Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ji kanki Karima, Allah ya gafarta miki. Karima na ce ke za ki binne ni Karima, kuma ni zan binne ki.
Abin ɗaki ma kika shiga ki.
Shasha zaki bai da nike da shi.
Na rantse da Allah ban san shi ba.
Marainiya. A cikin irin kunci da kuma tsananin rayuwa da ta tsinci kanta, tunaninta ya fara lissafin karkatowa dabarun da ba shi ya kamata ba. A inda lissafi yake, ta yi tunanin cewar maraicinta ba shi yake nufin maraici ba, domin ta yi ƙoƙarin tsayawa da tun duniyar kafarta.
Mafarki na Hajiya za ta yanka ni.
Marainiya.
Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah. Kuma ka ji tsoron wanda zai haɗa ka da Allah.
Marainiya.
Addu'a shine kawai za mu ci gaba da yi.
Allah da ya halicce ta ya fi ki santa.
Hakika duk wanda ya rasa mahaifi ko mahaifiya ya yi babban rashi a rayuwarsa.
Tunda kana zargin ta gaya masa, ni ma ka gaya mun in san yadda zan kulla wannan abu.
Wai kina nufin ba Sunusi kika aura ba?
Sako da lungu babu inda kafarta bata shiga ba, sako da lungu babu inda bata sa kanta ba, sai dai kash a inda lissafin ta yake, ta yi tunanin cewar idan ta bar wa Allah komai to Allah shi zai yaye mata, kuma hakika haka lissafin ta yake. Marainiya.
मेरी चक्का चक्का मेरी क्या है, क्या कुछ नहीं समझा?
Yana nufin cikin da ke jikinki ba nashi ba ne?
Ka ba da kulawarka ga wanda ya baka kulawa. Ka damu da wanda ya damu da kai, haka zalika ka so wanda ya so ka.
Na san marayun ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashirin wannan shiri da kuma labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Awwal Uba Kwakwatawa, mataimakin mai bada umarni Awwal Hadimi, wanda ya bada umarni Ibrahim Bala. Marainiya.
Amma me ya faru?
Marainiya, rainan Allah, marainiya, ikon Allah, marainiya, lissafi nata daban yake, marainiya.
Ki haƙuri na ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Abba, Hajiya tana ɗaki.
Hajiya.
Tana ɗaki. Wallahi Hajiya tana ɗaki.
Marainiya, marainiya.
Rai da numfashi, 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 sai da kai zan yi rayuwa.
Rai da numfashi, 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 rai da numfashi. Na kamu da sanki yar uwa karki ada. Rai da numfashi, rai da numfashi, karki bar ni jani da kin kira ni za ki ganni, dan Allah karki ƙyale ni. Rai da numfashi, rai da numfashi, na baki so da ƙauna amma kin ci amana. Rai da numfashi, ke ce da bakin kikin ka ce mini za mu zauna. Zuciya kin cutar da ni. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.
Lokacin aikin ku ne yanzu. Shi yasa na kira ku don ku kasance cikin shiri.
Ai da kin bari na ƙarasa da ke ko?
Nan ma yayi. Ai na riga na zo nan bayan layi.
Yanzu sai da yaushe kenan zaki koma gida?
Me yasa yake da taurin kai ne?
Me yasa kake da naci ne?
Me yasa ba za ki tausaya rayuwata ba?
Me yasa ba za ka daina bibiya na ba?
Zan ci gaba da ɗana miki tarko har sai na cimma buri.
Ni kuma zan dawwama wajen tsallake tarkonka har ranar ladamar.
Babu nadama a tare da ni wallahi.
Gaskiya ne, amma fa sai dai ki taka tsantsan. Saboda na ga shi ma fa kansa yana kawo wuta sosai.
An jima zan tafi da yamman nan kuma kai zaka raka ni. Amma wani irin shiri yanzu muke na gaba?
Gobe goben nan zuwa jibi mahaifinki zai gangara.
Umma kenan. Allah.
Rai da numfashi, rai da numfashi, karki bar ni jani da kin kira ni za ki ganni, dan Allah karki ƙyale ni. Rai da numfashi.
Yawwa, wajen ka.
Wajena kuma? Me kika zo yi gurina? Idan da hankali ceton da na miki kawai ya isa ki amsa da bukatuna.
Ka yi kuskure zan rufa min asiri da kai. Abin da kai bai kai a taɓa ba, ballantana ma a kalla.
Me yasa yake da taurin kai ne?
Me yasa kake da naci ne?
Me yasa ba za ki tausaya rayuwata ba?
Me yasa ba za ka daina bibiya na ba?
Zan ci gaba da ɗana miki tarko har sai na cimma burina.
Ni kuma zan dawwama wajen tsallake tarkonka har ranar ladamar.
Babu nadama a tare da ni wallahi.
Babu yau buƙatar ka a tare da ni.
Karki ganganci fa.
Kai ka kuskure, dakta.
Kin san allura a ido fa babu sauƙi fa.
Haka kuma kama furi a wuya, shi ma ranar mutuwarsa ce.
Abin da ya sa na kira ku da gaggawa a nan gurin. Na kira ku ne domin rashin lafiyan ƙawata, Rahima. Na ɗaga wancan magana. Kuna ji na ko? Domin mu sake sabon wani salo da za mu karɓa kuɗi mai tsoka a hannun wasu.
Wani sabon tsari na wannan, Hajjaju?
Wannan kuma wace iriyar kala rawa ce yake so mu taka miki, Hajiya?
Dukkanku a cikin nan za ku kasance masu taka rawa, amma ni zan kasance mai muku kiɗa. A shirye kuke?
Kiɗan yayi daɗi, zan yi ƙoƙarin bin kiɗan da rawa yadda ya kamata.
Ko da kiɗa ko ba kiɗa, za mu taka miki kalar da yake so ranki ya daɗe.
Da kyau. Ku biyo ni ɗakin sirri domin in nuna muku yadda za ku kafa tarkon ɓera da za mu kama a hannunmu.
An gama
Kun shirya?
Rai da numfashi, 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 rai da numfashi.
Sai dai ban sani ba ko za ki karɓe ni a matsayin mijin aure.
Ka ji mutumin nan dan Allah, tsofai tsofai da shi, sa'an babana, wai shine yake maganan aure da ni. Ina ni ina shi ma. Amma tun da na ga akwai mamora a tare da shi, ba zan bari daman nan ta wuce ni ba. Duk mutumin da ya ce yana son ka, ai ba za ka ƙi shi ba ko? Nan ta ka zo yin da magana kuma, me zai hana in karɓa?
Alhamdulillah.
Ba komai, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Kina da taurin kai ne, Rufaida. Da kin yarda da buƙatarsa, da yanzu an huce gurin buƙatar ki ta biya ta wata biya.
Dakta, kana da saurin mantuwa. So nawa zan faɗa maka buƙatar ka ba za ta taɓa biya a gare ni ba? Wannan mummunan buƙatar taka ba zan taɓa biya maka ita ba.
Ta yaya kike tunanin kifi zai iya rayuwa babu ruwa?
Ta yaya kake tunanin ciyawa za ta ƙyale shuka ta rayu ta tsira da lafiyanta?
Ni ne ruwan da kifin yake tutiya da takama da shi. Da bayan babu ne babu ne ciyawa za ta kafe.
Ni kuma ni ce ciyawar da take hana shuka girma ta lalata ta.
Ki sani cewa da taimakona ne buƙatar ki ta talauta Abdul Samad za ta kasance. Kuma kin amincewa ta tamkar mutuwar buƙatar ki ne.
Ni ma haka, ni ce buƙatar taka da kake takama da shi, idan na ki amincewa kai ma taka buƙatar ta lalace.
Za fi ki wa kanki tufka da warwara.
Kai kuma dakto za ka yi hawan zogalen mage.
Amma fa maslaha yake so kai, ba ƙoƙarin yin baran-baran ba.
Kai kuma sai ka bata shawara abin da ya dace.
Ba zan taɓa yi ba, in dai buƙatar da kake nema a gare ni mummunan buƙatar ka, ba zan taɓa yi maka ita ba.
Haka kika ce?
Ƙwarai haka na ce.
Shikenan, mu zuba mu gani. Zan ba da dama a fitar da ke wajen.
Allah ba zai taɓa bashi ikon fitar da ni ƙasar waje ba. Kare shi ya san abin da yake jin daɗin shinshina a jikin ƙashi.
Akwai fa matsala. Muddin ya bada dama aka fitar da ke ƙasar waje, shikenan. Tsarin ya rubuce, ya gama rubucewa.
Don haka ka manta da dakto. Mu koma tunaninmu akan Asma'u. Da taimakonta ne buƙatar mu zai biya na tsiya ta Abdulsamad.
Kamar sai nake gani wahalar da mu kawai kike yi, amma ba za ki yi mana aikin mu ba.
Baka ji ba.
Ina sauraron ki.
Kar masu ɗan tsuntsu ya gajiya domin jifan ɗan tsuntsun da yake so ya kama. Idan ko ya gajiya, to ya ɓata lokacinsa a banza. Sannan ya nuna rashin ƙaunarsa da tsuntsun. Ka dage da sintirin zuwanka gurina domin na san ka san an san da wuyan biri ake ɗaure shi a ƙugu.
Zuciya kin cutar da ni. Rai da numfashi. Rai da numfashi. Rai da numfashi. Rai da numfashi. Rai da numfashi.
Wai me yasa nasarar mu take niyan toshewa? Duk wata ƙofa da muka bi za mu ganta a kulle take. Wannan na nuna alamar kenan duk ƙofar da muka shiga ba za ta ɓulle ba, ba za mu taɓa yin nasara da Abdulsamad ba? A'a, ba zai yiwu ba, amsar ba za ta taɓa zamowa A ba. Ko kana ganin amsar za ta iya zamowa A?
A'a, tabbas amsar a'a ce.
Amma me yasa hanyar dakto a toshe kuma ita ma hanyar Asma'u tana niyan toshewa?
Idan hanyar dakto ta toshe, to bana taɓa tunanin hanyar Asma'u za ta toshe a gare ni. Domin Asma'u akan wannan business ɗin namu ta zama tamkar kura ɗauke da tandun mai. Ba zai taɓa yiwuwa ta ƙyale wannan tandun da suka ce mata ba.
Idan na fahimta, kuran na tsammanin mai ne a cikin tandun da take ɗauke da shi.
Ƙwarai kuwa, sai dai bata san cewa mayunwacin zaki ne a ciki.
Tabbas ta yi gangancin buɗe tandun nan don lasan man da ke ciki, to tabbas mayunwacin zakin da ke kulle ya samu ƙofar da zai fito.
Idan ku har ya fito, to kwanan kuran nan ya gama zama ƙararre, saboda babu abin da zai hana shi cinye ta.
Gaskiya nasihanka, basirarka da hangen nesa kana matuƙar burge ni. Kasantuwarka tare da ni ina hango nasarar burina.
Dole in ci gaba da kasancewa tare da ke domin banza ba ta taɓa kai zomo kasuwa. In dai da biyan buƙata, to rai ba a bakin komai yake ba, in ji ƙuda.
Me kake nufi?
Ina nufin nuna kalaman samun ƙwarin gwiwarki akan Abdulsamad.
Da kyau, ina son ka juya duk wani wulaƙancin da zaka fuskanta daga Asma'u har zuwa ran da za ta fara yi mana aikinmu.
Zan kasance mai yin biyayya ga umarninki sosai ƙwarai da gaske.
Mu daina baka wani tukuici na musamman dan ba zan barka haka ba.
Wai me yasa wasu mutanen ba sa tsoron Allah ne? Mutum ya mallaka wa kansa abin da ba nasa ba.
To ni ma dai abin yana bani mamaki. Sai da na ce ya bani wayar, ya ce ma ai ba rabona bane, rabansa ne. Shi yasa ya tsinta.
Ni ma tunda kika kira ni da wayar ƙauye kika ce min wayar ki ta faɗi. Ni ma nake ta kiran wayar. Har na roƙe shi ma da ya kawo wayar ma zan ba shi wani abu. To amma dai har yanzu.
To ni ba ma wayar bace damuwata. Na gaya mai ya gaya min inda layin yake in ɗauka, ya ƙi.
To, ki manta da shi, shi ne matsiyaci. Zan samu miki wata wayar a madadinta, in ya so layin kuma Sai mu je a yi swapping.
Kuma ban da manual ɗin layina, gashi ban da national ID card. To yanzu ya za a yi kenan?
Wannan kuskure ne a ce mutum ya aje layi yana amfani da shi, amma manual ɗin layin baya hannunsa. Sannan kuma katin ɗan ƙasa kowane lokaci ai yana da amfani, amfanin shi zai iya kama. To amma me ya sakamakon haka?
Ni ma dai ban sani ba, amma dai ina buƙatar layina ya dawo hannuna.
Zai fi kyau ku daina kiran wayata domin yanzu ta zama tawa, don kan ba zan bayar ba.
Ai mu ba buƙatar mu waya ba ne ba, amma mu layin kawai muke da buƙata.
Ba zan iya ba da komai na jikin wayan nan ba. Kaga dan Allah ka daina kira na.
To amma me ribar a ce mutum ya karɓi abin da ranar da ba shi da shi zai biya?
Ok, wa'azi za ka yi min kenan? To na cinye na hana, ba zan bayar ɗin ba. Wai kai ɗin ma waye kai? Me alaƙarka da mai wayar? Ita ɗin ma ta haƙura ta daina kirana, amma kai naci sai kirana kake yi.
Sanin wane ne ni ko alaƙata da mai wayar ba shi ne abin da ya kamace ka ba dai, amma dai ni buƙata ta nake so ka bani layin nan kawai.
To ba zan bayar ba. Idan kuma kana so ka nuna min girman ka akan mai wayar ne, to ka sai layin ka biya.
To yanzu idan na ce ka sayar min da layin, nawa za ka sayar min da layin?
To 200,000 za ka biya, kuma babu wani ragi da tsakanin haka.
Kar ka damu, na siya. To amma a ina za mu haɗu da kai mu baka kuɗinka mu karɓi layin?
Ok, zan kwatanta maka inda za ka ajiye kuɗin. Daga baya kuma zan kwatanta maka inda za ka je ka ɗauki layinka.
To, Alhaji, me yasa za ka siya layi har 200,000?
Akan so da ƙaunar da zuciyata take miki, kuma hakan jin daɗin zuciyata ne. Duk da hakan da ne, zuciyata tana ganin cewar ba ta biya ba karɓar soyayyata da kika.
Hello?
Hello, Abdulsamad. Kana ofis ne?
Hello, Isha. Zan kira ka, zan kira ka.
To, ina so in zo zan anshi wasu kuɗi a hannunka. Ga ni nan zuwa.
Rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum arabu. Numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna.
Lallai wannan bai ma san Asma'u Reza ba. Ni ko? Duba gani don na san bai wuce wani ajiya a nan gurin.
Aje kuɗin a inda ka ce. To layi na gaba? Eh, na gan shi. Shi ne wannan?
Zuciya kin cutar da ni.
Alhaji, na gode, Allah ya saka da alkhairi, don babu abin da zan ce maka sai godiya.
To, ai wannan ba abin godiya ba ne ba. Inda kin ji farin ciki, to ai ni ma alhamdulillah.
Rai da numfashi, rai da numfashi, kin ci amana ta. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.
Asma'u, tunda layin ki ya dawo ya kamata mu je mu wuce kasuwa a siya miki wata wayar ko?
Gaskiya ne. Alhaji kenan. Ban san irin godiyan da zan yi a gare ka ba, saboda ka gama min komai.
Ai kin san ba na buƙatar godiya a gare ki. Idan tukuici za ki bani, kin san abin da ya fi cancanta da ki.
I love you.
I love you too. To yanzu wace kalar waya kike da buƙata?
Irin kalar tawa da na rasa.
To shikenan, an gama, kin samu.
Rai da numfashi, na baki so da ƙauna amma kin ci amana. Rai da numfashi, ke ce da bakin kikin ka ce mini za mu zauna. Zuciya kin cutar da ni.
Doctor, irin takun saƙar da kuke da Rufaida yana ci min tuwo a ƙwarya sosai.
To, Bashir, kai me damuwarka akan wannan?
Damuwa ta shi ne matsala ce babba gagaruma wadda za ta iya tarwatsewar da wargajewar burina.
Wanne irin buri kenan kuma?
Burina shine burin irin wanda kuke buƙatar cimma da kai da Rufaida a rayuwarku.
To, kana nufin striker ne kai kenan. Mai zura ƙwallo cikin raga kenan.
Ƙwarai da gaske.
To, ai ni da na yi zaton defender ne kai mai cire ƙwallo daga cikin raga.
Dukkanin mu striker ne wanda kowa ke ƙoƙarin ya jefa ƙwallo a raga. Sai dai ni da shots nake buƙatar da zura nawa ƙwallon.
Ni abin da nake so na nuna ma, ni da bugun tazara nake so na ci ƙwallo na, wato free kick kenan. Yayin da ita Rufaida take son jefa ƙwallonta da bugun kwana. Kuma da a ce za ta gane da ta ci ƙwallonta ko da ka ne.
Idan ta yi sa'a alƙalin wasa zai iya ba ta ci.
Doctor, ina tsoron kar mu yi uwar watsi ga baki ɗayanmu domin ba a zuba striker guda uku a lokacin wasa guda ɗaya.
Gaskiya ne, ni ba zan iya yadda a cire daga wasa.
To amma ina so ka sani, ni ba zan taɓa yadda a cire daga wasan ba.
So, haka ne ma. Ba zan taɓa yadda an fita daga cikin wannan wasa. Kuma Rufai da ma ni na tabbatar ma cewa ba za ta yadda a cire daga cikin wannan wasan ba.
Ƙwarai kuwa.
Kun maganta ko? Kun san nawa wannan waya take? ₦400,000. Ni ce fa.
Allah ya taimaki shugabar iya tatsa kuɗi a hannun gidadawa. Kuɗi da waya sun zo.
Babu shakka ranki ya daɗe. Ƙwaƙwalwar ki daidai take da ƙwaƙwalen maza 10 gurin iya tatsar kuɗi da hangen nesa.
Ka san wayan dila shi ya sanya idan ya kuka a gabas sai ya ruga ya koma yamma. Idan kuma ya kuka a kudu sai ya ruga ya koma arewa. Bai taɓa yin kuka kuma ya tsaya inda ya kukansa ba, saboda mafarauta da sauran ababen abin cutarwa a gare shi. To irin wannan nazarin nasu nake amfani da shi tare da yin kitsa a hannuna.
Idan na fahimta, kikan yi nazarin abu da kyau kamin ki aiwatar da shi.
Ƙwarai kuwa, gudun samun matsala.
Ba matsala insha Allah.
Mu wuce ɗakin sirri domin mu kasafta kuɗaɗen da muka farabto.
Rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum.
Zuciyata ta kasa samun sukuni, Bashir. Dan jiya ko bacci ban samu na yi ba.
Amma jiya na nuna miki matsalar abin tun a wajen, amma kika nuna ai ba zai iya aikatawa ba.
Na kasance a cikin fushi a sannan lokacin. Hakan shine ya hana ni tuna komai. Na dawo hayyaci na yanzu. Tabbas doctor zai iya aikatawa saboda kasancewarsa mai illa. Kuma ka san tabbas in dai hakan ya faru, sunana zero. Kai ziron ma fi ni muhimmanci a idon mutane.
Tabbas na san cewa idan kaza ta bar 'ya'yanta suka fita waje, to tabbas sun zama abincin shaho. No, akwai matsala gagaruma a dalilin faruwa haka.
Lallai ina son ka koma gurin doctor ka lallashe shi.
Ba ƙaramin sa'a mutum zai yi ba wajen shan harbi na wannan zama.
Ina wannan hikimar taka, ita za ka yi amfani da shi ka shawo kansa.
Kai da kulle, duk ya fusata da yawa. Ba lallai ba ne ba ya amince da wannan abin a wannan lokacin. Shikenan, zan jarraba. Doctor. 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 Doctor.
Ina jin ka.
Dan Allah ka saurare ni. Ka fahimci abin da nake gaya maka.
Muddin akan ƙudurina na fidda Rufai da ƙasashen waje, in dai akan wannan ne ba zan saurare ka. Albishir ɗin ma da nake so na yi maka shine zuwa jibi-jibin nan jirgin su Rufai da zai ɗaga.
Doctor, ya kamata ka yi nazari da kyau kafin ka yanke wannan hukunci.
Bashir, kada ka ɓata min lokaci.
Ba zai taɓa zama ɓata lokaci ba. Ka tuna, kai ma fa akwai burinka akan Rufaida. Ya kake tunanin zai faru idan har ka tarwatsa mata nata burin? Amsar za ta zama, kai ma burin naka tarwatsewa zai yi.
Shikenan, ka ce ina son ganin ta.
Za ka iya yanke hukunci. Ai ba lallai ne sai ta zo wajenka ba.
Ai dole ne sai ta zo. Muddin tana buƙatar in dakatar da fitar da ita ƙasashen waje.
Haɗuwar hadari a gabas za a sa ran za ya zuba.
Fuska ta ki gani, ni hawaye ne ya zuba. Ina gudun rabuwar mu da ke, na san ba zan yi tsawon rai ba. Jini kike yawo a
Mun yi magana da dakta akan cewar za a fita da ke ƙasar waje.
Alhaji, ƙasar waje kuma?
Ƙwarai ma. Burina shine samun ganin lafiyarki. Ƙarancin cin abinci da ƙarancin bacci da yawan shiga damuwar da kike ciki, shi ma ba ƙaramin ciwo ba ne.
To amma kuma na ga babu abin da yake damuna.
A kan ƙaramin zazzaɓi ma zan iya fita da ke ƙasar waje don nema miki lafiya, kasantuwar ke ɗin sirri na ce.
Ban gane Hausa ka ba, Alhaji.
Hakan yana nufin nuna miki tsantsar ƙauna domin cire miki kokwanton ina son ki ko ba na son ki.
Na da gano irin ƙaunar da kake mini a tattar da ni. Ni ba sai ka kai ni ko ina ba, dan babu wani ciwo a jiki.
To ai ke ba dakta ba ce ba. Bare ki san cewar ya kamata a fita da ke ko bai kamata a fita da ke ba. Hakan yana hannun dakta.
So Alhaji, yanzu ne mu shiga ka nuna min tsarin yadda kai ginin nan domin in fara zaɓen nawa kafin kaga uwar gida ta zaɓi nata sai mu koma gida ko?
Rai da numfashi, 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 rai da numfashi.
In dai sai na je gare sa shine zai sa a fitar da ni ƙasar waje. Ya daɗe bai hana fitata ƙasar waje ba.
Habarin ke daɗe. Shi fa kuma na duniya haƙuri ake yi. Saurin fushi da gaggawa ba namu ba ne ba. Saboda wannan dalilin shi yake sa mage ta bi a hankali ta yi saɗab saɗab ta yi sanda har ta je ta kama ɓera ko ƙadangare. Saboda haka ranke idan kika haƙuri kika bi wannan abun ba matsala ba ne ba. Ta dalilin wannan abun mage take kama duk abin da take so ta je ta kai har zuwa maciyarta.
A girma da izza na zaki bai kamata zomo ya kira shi ya je bana yana jin tsoronsa don yana gurin kai ya masa tawaye. Idan ya kuskura ya amsa kiran zomo, girmansa ya faɗi a gaban sauran namomin jeji.
A wasu lokutan kare kan ɗaukar dukkanin abin da mage take masa, musamman in sun kasance a gida.
Idan a kullum kare zai jure rashin kunyar da mage take masa, zuciyarsa za ta mutu. A kullum ba zai iya ɗaukan mataki ba.
Amma ki sani, karen nan kawai talala yake yi wa magen ba tare da ta sani ba.
Ya daina kallon magen a mazaunin abokiyar gaba, saboda har abada gabarsa ba za ta taɓa yankewa ba.
Ki daure ki amsa kiransa.
Ba zan taɓa amsa kiransa a gurina ba, don haka ƙasƙanci ne a gare ni.
Wannan shine dalilin shiga ta damuwa. Kuma ban san ranar da zan fita daga wannan damuwar ba. Sai na san dalilin.
Na yi tunanin hakan tun farko, amma sai dai ban san menene dalilin ba. Menene mafita?
Ai ba komai ba ne mafita. Mafita ita ce kawai na zo nema daga gare ka.
To amma me zai hana mu koma mu ƙara jarabawa domin mu tabbatar da hakan?
Eh, gaskiya ne, kuma zan so hakan. Ko da ba zai ban auren yarsa ba, ina so in ji dalilin da yana na aurenta.
Gaskiya ne, ba za mu tabbatar da hakan ba har sai in mun koma mun ƙara jarabawa. Saboda jarabawa da za mu shine zai tabbatar mana da hakikanin abin da ke nufi.
Gaskiya ne, amma yaushe za mu je?
A'a, ko yanzu ma za mu iya zuwa.
Haba dai.
Ware kuwa, ka san da zafi zafi akan da ke ƙarfe fa.
Eh, gaskiya ne, wannan ma magana ce.
Rai da numfashi. Rai.
Hakan ƙasƙanci ne a gare ni.
In yi biyayya ga maci amana irin dakto.
Ranke daɗe, kan wannan fa duk jaji amsa kiran nasa ba zai taɓa zamowa matsala ba.
Menene tabbacin ka?
Alhaji, tunda al'amarin nata ya koma kamar yana tana ɗauke da mutanen ɓoye ne, to kaga ya kamata a nemi fita.
To ranke daɗe, ya sanar da ni cewa idan dinga kai ki ƙauye inda za a dinga anso magunguna naki. Ina fatan kin gane.
Hakan ba mai yiwuwa bane, Bashir. Don ina tunani Alhaji ba zai taɓa canza yanayinsa akan dakto na zuwa gurin magani ba, domin ka duba yadda Alhaji ya yarda da dakto sosai.
Mutum ɗaya ne da iya tsara labari kuma ba da umarni, wato baban nan One Boy. Sannan kuma ni kuma ɗalibarsa ce.
Gobe za ka fara kai matata gurin mai magani.
To shi kenan Alhaji, Allah ya kai mu gobe.
Abin da sana hana ka ɗauran 'yata saboda ban san asalin ka.
Haba baba, ai ko ya sani Alhaji Haruna shine mahaifina.
Da numfashi.
Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Na kamu da sanki yar uwa, karki adani. Rai da numfashi, rai da numfashi. Karki bar ni jani da kin kira an za ki ganni, dan Allah karki ƙyale ni. Rai da numfashi, rai da numfashi. Na baki so da ƙauna amma kin ci amana. Rai da numfashi, ke ce da bakin kikin ka ce min za mu zauna. Zuciya kin cutar da ni. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi. Kin ci amana ta. Rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi, rai da numfashi.